To mai sauraro, na tabbatar ka fahimci wani abu game da wannan shahararriyar waƙa da shahararren mawaƙi wato Adamu Isa Gwanja ya wallafa a wannan shekara ta 2026. Saboda haka mai sauraro, kada ka manta, wannan waƙa ta musamman ce wacce shahararren mawaƙi ya tsara a wannan lokaci mai albarka, wacce laƙabi da suna Birnin Zamani. Birnin Zamani ba waƙa ce wacce take gama gari kamar sauran waƙoƙin da wasu mawaƙa suke yi ba. Saboda haka Birnin Zamani wani katafaren wato kamfani ne na sai da kayayyakin ƙyale-ƙyale na musamman, wato suka ɗauki nauyin kawo wannan waƙa domin farantawa masu siye da siyarwa game da su ko kuma masu saran kaya suna rabawa al'umma, ya sa aka tamfatsa wannan katafariyar waƙa domin farin cikin masu sauraro na wannan mawaƙi, sannan kuma domin farin cikin masu siya da siyarwa da kuma tallata manhajoji zuwa ga wannan kamfani mai albarka. Wanda aka yi wa waƙar shine wato kamfanin. Saboda haka masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun wannan cikakkiyar waƙa da kuma bidiyonta na musamman a tashar wannan shahararren mawaƙi wato Ado Gwanja. Kamar yadda kuka sani, wannan waƙa ta musamman ce wacce aka yi wa laƙabi da suna Birnin Zamani. Birnin Zamani, sai kun saurare ta daga farkonta har ƙarshe domin tabbatar muku da cewa wannan waƙar dai ta musamman ce. Saboda haka ma sauraro, kasance da wannan tasha a kowane lokaci. Idan wannan shine farkon kasancewar ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Masu sauraro, ala kulli halin wannan tasha ta ɗau jimirin muku dukkanin wasu rahotanni game da fitattun mawaƙa, kama ga irin su Auta MG Boy, Hamisu Breaker, Nura M Inuwa, Umar M Sharif da dai sauran mawaƙa waɗanda suke trending a wannan lokaci. Kada ku manta, Yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing a dukkanin bidiyoyinmu domin sanin ra'ayoyinku game da wannan tasha. Ku dinga aje mana comment, domin comment yana sa mu tabbatar da ra'ayinku game da dukkanin bidiyoyin da muka ɗora muku a kowane irin lokaci. Kada ku manta, Yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Yaren Hausa ta ɗau jimirin muku rahotanni da kuma waƙoƙi da bidiyoyinsu dukkanin na mawaƙa waɗanda suke favorite ɗinku. Kada ku manta ku dinga mana comment, sannan ku dinga mana like da sharing, sannan ku dinga danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Mun gode da sauraro tare fatan Allah ya sada mu da alkhairi.